Na fita daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Amma kamar yadda mutane suka sani, ko in ce wasu da ba su sani ba, gani suka yi kamar mutum ya ce ya fita daga Kannywood to ya daina fim ne. To ba haka abin yake ba. Kannywood kamar makaranta ce, ko in ce kamar universities ne. Saboda haka duk inda ka ce yau ka yi ra'ayi na fita a ATBU zan koma ABU ko BUK, in ka fita a can ka koma can, ba wanda zai ce maka dan me. Iyakaci can ka je ka sake registration ka gida abin da za a yi. Idan da a ce koranka aka yi kuma aka rubuta maka bakar takardan da ko ina ka je ba za a ɗauke ka ba, to shine matsala. Amma ra'ayinka ne ka fita. To saboda haka Kannywood wajen shirya fina-finai ne. Da haka yadda suka buɗe Kannywood, kowane gari, kowane ƙasa za su iya buɗe sunan masana'antarsu da sunan da suke so. Ra'ayina ne zan shirya fim ɗina, zan je in baiwa hukumar tacewa ta Najeriya gabaki ɗaya ta tace min in saki fim ɗina a kasuwa. Ba sai na ɗauki fim ɗina na kai wajen masu tace fina-finai na jihar Kano lallai sun tace min batun da in na fim ɗina ba zan kai shi Kano ballantana in yi musu, in ketara musu dokan da za ta iya ɗaukan hukunci a kaina. No, in na kai wa masu tacewa ta Najeriya baki ɗaya za su tace, kuma zan saki fim ɗina a kasuwa, zan saka a intanet, zan saka a duk inda na ga dama. Cinemas ɗin da nake da ra'ayi a kowane jiha zan iya kaiwa. Abin da kawai na sani shine Kano ne na fita, kuma wannan abin bai shafi 'yan kallo na jihar Kano ba, ya shafi tsakanina ne da 'yan fim ɗin jihar Kano da kuma masu hukumar tace fina-finai ta Kano wanda suke yi min rashin adalci. Yasa na ga cewa babu inda zan yi in zauna inda ake min rashin adalci. Har gobe ina zuwa Kano ina yin sabgogina da suka shafi wani business ɗin daban ban da fim. Kuma idan zan yi wa jihar Kano adalci, to na san duk duniya ma babu wata jiha da take so na kamar mutanen jihar Kano. Haka zalika ni ma ina son mutanen jihar Kano saboda masoya ne.
Yanzu a halin da ake ciki, yaya alaka ka take da sauran 'yan wasan Hausa dai a halin da ake ciki, musamman ma kaman Ali Nuhu da sauransu, wadda an sha kawo wata maganganu kan sa'insa tsakaninka da Ali Nuhu?
Eto, gaskiya alaƙa ta da 'yan wasan Hausa yanzu kusan zan ce maka ta lalace, saboda ba faɗa muke yi ko zage-zage ko wani abu ba. No, ba su shiga hanyata, ni ma ba na shiga hanyarsu. Akwai mutane da muka taso da su da yawa tun kusan shekara 15 zuwa yanzu. Waɗannan mutanen waɗanda da duk abin da zan yi ko za a ake buƙata a yi da ni, ko sabgogin biki ko award ko wani abu, ta hanyar su ake bi. To na so duk waɗannan mutanen da mutane suka sani cewa yanzu bana tare da su. So wannan dalilin yasa na sake tattara yanzu na koma Kaduna. Na haƙura, in akwai ci gaban zamana a Kano ko kuma ci gaban yin ayyuka na a Kano, to bayan gwamnatin da take kai yanzu ta sauka, maybe zan iya komawa in ci gaba da yin ayyuka na.